أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدخور والأجيال. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake bani daman zaunawa domin wasala karatu halka na biyu, karatu mai taken kaifa intaqalatil wudu'ul yahudiyya al-ghasilatu lil arajul ila al-islam. Ma'ana ƙaƙa aka yi alwalan yahudanci ta wanke ƙafafuwa ta cirata zuwa addinin musulunci, wanda a cikin wannan bahasin da inayan Allah subhanahu wataala muna so mu tabbatar da dalili akan wanke ƙafa a alwala asalinsa daga Yahudawa ne, baya daga cikin addinin da Allah subhanahu wataala ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Mun ba da misalai a halkan da ya gabata a yadda mazhabobin Ahlus sunna wal jama'a ko yadda jihabizatul ulama na Ahlus sunna wal jama'a suka ginu akan sabawa shi'a a cikin duk wani ƙaramin al'amari da babba, ko da ko wannan abin sunna ce ta annabin rahama Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda kuma Ibn Taymiyyah ya faɗa muna a halka na biyu da mun karanta akan sirrin da yasa ake bauɗe ko ake kauce ma wasu ayyuka ko da sunna ne idan rawafid suna yi, to akan kauce ma wannan aikin, ya ce domin maslaha dan a iya bambanta da su. Domin idan ba ya haka ba, ba za a iya bambance rafidi da sunni ba. Wannan ya kai su suka dinga barin sunnonin annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi dan ɗai mujarradin 'yan shi'a suna aiwatarwa. Mun ba da wannan misali ne akan cewa idan sun saba muna da sarihi na nassi ga wa'innan abubuwa, suka yadda cewa nassi ya tabbatar haka annabi ko kuma shine sunna, amma sun bar shi dan 'yan shi'a suna yi, ashe ba mamaki idan ahli sunna wal jama'a sun koma wanke kafa aksin abin da alqur'ani ya faɗa na shafan kafa a alwala. A iya abin da muka sani, Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta shi wannan addini din, wanda Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne addinin da Allah ya yadda a wannan al'umma ta bauta masa da shi, kamar abin da ko a inda Allah yake faɗan cewa a suratul Shura: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. Allah ya ce na shar'anta addini gare ku. Wani addinin shine addinin da muka yi wasici da shi ga Annabi Nuhu alaihi salam, Da addinin da muka yi wahayinsa zuwa gare ka kai Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa ma wasaina bihi Ibrahim, da irin addinin da muka yi wa Annabi Ibrahim alaihi salamu wahayinsa, wasiyansa, wa Musa wa Isa, da addinin da muka yi wa Musa ɗan Imrana da Isa ɗan Maryam wasicin wannan addinin. Gaba ɗaya jumlan wa'annan annabawan Allah ya umarce su an aqimu dina, akan su tsayan da addini, wala tatafarraqu fihi, kar ku raba cikin addini. Me ya kai mu ga nasi karara akan alwala shafan kafa ake yi, al'umman nan tamma Allah raddi, ta fanɗare ta koma tana wanke kafa? Dan me? Me yasa? Wannan shine bahasin da muke a kansa, muke mai shimfiɗa, wanda da inayan Allah za mu faɗi dalilan da ya kai wannan al'umma ta yi irin wannan kasassaɓa. Bayan da Allah subhanahu wataala ya faɗa muna wancan aya na 13 a suratul Shura cewa Allah ya shar'anta addini, kuma ya faɗi yanda za a yi addinin, kuma ya umarce mu kada mu rarraba cikin addini din. To dan me muka rarraba ɗin nan? Me yasa muka rarraba, wannan shafa, wannan wanki, dan me? Har Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam bai yi da saƙon yadda Allah ya ce ba ne? Kalla, Annabi rahama Muhammad al-Mustafa as-Sadiq al-Amin ya yi da risala ilahiyya yadda Allah ya umarce shi, amma kamar abin da Allah subhanahu wata'ala ke cewa fa in tawallaw fa'lamu innama ala rasulina al-balaghul mubin. A suratul Ma'ida Allah subhanahu wata'ala ke cewa bayan da yake magana akan aiko manzanci, ya ce fa in tawallaitum, idan kuka juya kuka ba da baya bayan annabi rahama ko annabawan Allah ko annabin Allah Muhammad al-Mustafa ya kawo muku sako daga Allah, sai kuka juya ga yadda ya ce, kuka juya baya ba ku karɓa ba, fa'alamu, ku sani, innama ala rasulina al-balaghul mubin. A taƙaice abin da ke kan manzon mu, jekadan mu, ya iyar a bayyane. Da haka annabi rahama ya kawo saƙon alwala shafa, shine saƙon da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo wani al'umma. Amma al'umma nan sai ta juya ta dinga yi wa littafin Allah ta'awili, suka koma wa maganan nukhat, wanda za mu je akan wannan matsalolin insha Allah. Wadda wannan aya makamanciyanta a suratul Nahl aya na 83, Allah ke cewa fa in tawallaw fa inna ma alaykal balaghul mubin. Idan kuka juya bayan da saƙon Allah ya zo muku, sai kuka juya kuka ba da baya, to a taƙaice abin da ke kan annabi shine iyarwa bayyane, kuma annabi ya yi da saƙon alwala bayyane, amma wannan al'umma ta fanɗare, tawa Allah raddi, bata karɓa ba. Kama abin da Ibn Abbas yake cewa, ya ce ban ga ba abun da na samu a littafin Allah face shafa, amma mutane sun kiyase wanke kafa. To wannan zai kai mu a wannan shimfiɗan da muke ma wannan karatun, mu sake haskawa mu ga wannan canjin da ya zo muna a wannan addinin namu. Wai har sahabbai sun taɓa ƙwanƙwasa ko danna na'uran haɗari wadda ke nuna muna cewa abin nan tun a zamaninsu ya faru? Domin ita wannan al'umma al'aksariya sahiqa ta gaskanta zato ga sahabbai. Suna ga waɗansu ma suna ganin za a karɓi addini ga sahabbai, har ma suna da su kira sunan sahaba. Bayan da muka ji yadda al'umma nan take barin sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi domin saba ma yan Shi'a, to yana da kyau kuma mu gani har sahabban nan sun yadda cewa an canza addinin Allah ko ba su yadda ba, sun faɗa ko ba su faɗa ba. Da gaske tun a zamanin su an canza addinin Allah, har ma waɗansu sun koka akan tabbas addinin da wannan al'umma take yi lalle haƙiƙa Ba shi ne addinin da annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya zo ma wannan al'umma da shi ba. Za mu kawo wannan dalilai da suke nunawa tun a can akwai waɗanda sun saki layi na shari'an da Allah ya shar'anta musu, Allahumma sai ‘yan kaɗan daga cikinsu suka tsaya a bisa wannan addinin ingantacce wanda shi ne Allah ya yarda da shi. Amma al'aksariya sahiƙa sun canza addinin Allah tun da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi ya bar duniya, suka baddala addinin Allah. Amma kasantuwan alƙawalin Allah, shi Alƙur'ani baya canzuwa, ita al'umma sai ta canza. Za a bar ayan yadda take, amma wajen aiki ba sa aiwatar da aikin yadda yake. Shine abin da ya faru ga wannan al'umma. Shine abin da ya faru ga wannan al'umma. Akwai hadisin da aka yi ruwayansa, duk da waɗansu na cewa yana da akwai nazar a cikin hadisin, da Nabi rahama sallallahu alaihi wasallam yake cewa sayati ala nasi zamanun, wani zamani zai zo wa mutane, la yabqa min al-islam illa ismuhu wala min al-qur'ani illa rasmuhu. Lokaci zai zo mutane, al'umma na, ba abin da zai saura na musulunci sai suna kawai. Kuma Alƙur'ani ba abin da zai saura sai zane kawai, zane kan ayan gata nan daidai kamar ayan nan ta alwala da Allah yake cewa fagsilu wujuhakum wa aydiyakum wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, amma aka dage aka nace aka ce wai wanke ƙafa ake yi. Haka wannan al'umma ta canza domin ba ta iya canza littafin Allah, Allah ya tsare littafinsa, amma sai aka bar ayan yadda yake, amma aiki sai aka canza. Kuma inda za mu kawo misalsalai da yawa wanda al'umman nan ta bar ayan Ƙur'ani nassi gefe, abinda take yi daban, abinda nassin Ƙur'ani ya faɗa daban. Kuma tabbas sahabban sun nuna tun a zamaninsu lalle haƙiƙa addinin da al'umman nan ke yi ba shi ne addinin da manzan Allah zo mata da shi ba. Wannan shi ne zan tabbatar a cikin wannan karatun na yau in Allah ya yarda. Akwai ruwayan da ya zo a cikin Jami'u Sahihu na Muslim, juz'i na 1, shafin takarda na 91, a nawa bugu da ni saba haskawa na Darul Fikr, a babu jawazu istisrar lil khaif, babi na halascin asirtawa ga wanda yake jin tsoro. Ruwayan ya zo kamar haka yake cewa: حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة ومحمد بن عبد الله بن نمير وأبو كريب، واللفظ لأبي كريب، قالوا حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن شقيق عن حذيفة قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله، فقال: أحصوا لي كم يلفظ الإسلام. قال: فقلنا: يا رسول الله، أتخاف علينا ونحن ما بين 600 إلى 700؟ قال: إنكم لا تدرون لعلكم أن تبتلوا. قال: فابتلينا حتى جعل الرجل منا لا يصلي إلا سرا. A wannan hadisi yana nuna da Huzaifa yake cewa Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya tana cewa ku ƙididdige min har nawa ne lafazi na addinin musulunci. Sai mu ce, ya manzan Allah, kana jin tsoro a kan mu ne, alhali mu ga mu tsakanin mutum 600 zuwa 700? Sai Annabi rahama ce, ku ba ku sani ba ko cewa za a jarabce ku. Mu kiyaye wani hadisin. Sai Huzaifa ce, fabtulina, an jarabce mu ko, Hatta ja'ala ar-rajulu minna la yusalli illa sirran. Har sai da al'amari ya kai namiji daga mutum daga cikinmu baya sallah sai a ɓoye. Wannan ba a Makka yake magana ba, yana magana ne a Madina. Ya tura menene ya kai su Huzaifatul Yamani radiyallahu anhu har yake cewa an jarabce su har al'amari ya kai mutum daga cikinsu baya sallah sai a ɓoye? Dan me? Ba dan yana tsoron kafirai ba ne, a'a, an kai wani zurufu inda al'umman nan ta canza addinin Allah, har yanzu in ka zo da shi yadda yake za ka zama wa mujiya a cikin al'umma. Wannan yasa har al'amari ya kai su Huzaifa sai sun ɓoye su yi irin sallan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Sarakuna sun canza addini, alwala ba irin wanda Allah ya ce a yi ba, iqama ba, kiran sallan ba wanda Allah ya ce a yi ba, iqama ba irin wadda Annabi rahama ya koyar ba, sallan ba irin wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba. Wannan ya kai su Huzaifa har suka kai suna ɓoyewa su yi sallah, sannan in sun zo kuma wadda suke yi sai su zama tasbihi suke yi, dama su sun riga sun yi sallan su. Me yasa Huzaifa a nan a ruwayan Muslim a juz'i na 1 shafin takarda na 91 na faɗa a babu jawazi istisrar lil khaif, yake cewa an jarabce mu har sai da al'amari ya kai hatta ja'ala rajul minna la yusalli illa sirran. Wannan ba a Madina ba ne, ba a Makka ba ne, a Madina ne. Me yayi zafi har sai sun ɓoye su yi sallah? Amsa shine irin sallan Huzaifa ba irin ta sahabbai ke yi ba mahi yawa a wannan lokaci. An canza alwala, kana alwala ka yi shafa, alƙiyaman ka ya tashi, kawai sarki za a kai ka gaban sarki ya hukunta ka dan ya zo da sabuwar alwala ba wadda manzan Allah ya koyar ba. Sallan ka idan ka yi ba irin ta sarki ke yi ba, alƙiyaman ka zai tashi. Wannan ya kai hasu Huzaifa sai sun ɓoye su yi sallah. Nafsu shay'i abin da ya kai ɗan shi'a taqiya, nafsu shay. To haka al'amarin yake. Ashe tun a baya akwai sahabat waɗanda suke riƙe da addinin sun ƙwanƙwasa muna ƙaraurawan haɗari cewa an fa cimma haɗari, an samu haɗari, addinin nan ana tafiyan da shi ba yadda manzon Allah ya karantar da shi ba ne. A cikin Jami'ul Bayanul Ilmi juz'i na 2 shafi na 200, har yau da Sahihul Bukhari juz'i na 1 shafi na 198, akwai ruwayan da ya zo an Ummu Darda'i, daga uwar Darda'i, qala tace: dakhala alayya Abu Darda'i wa huwa mughdibun. Abu Darda'i ya shigo gona yana cike da fushi. Qultu, sai nace, ma aghdabak, me yasa ka fushi haka? Qala Abu Darda, sai Abu Darda ya ce, wallahi la a'rifu fihim min amri Muhammadin shay'an illa annahum yusalluna jami'a. Abu Darda ya ce ma mahaifiyarsa, ta tambaye shi, ta gan shi a cikin fushi, ta ce me yasa ga fushi? Ya ce da Allah nake rantsuwa, wallahi la a'rifu fihim, musulmin nan ban san wani abu ba a cikin su, min amri Muhammadin, na al'amarin manzan Allah, duk abin da annabi ya zo ma musulmi da shi ban san wani abu da ya saura ba, illa annahum yusalluna jami'an, face sallan jam'i ɗaya sai suke tare, banda haɗuwa a masallaci sai sallar jam'i, babu wani abu da suke bi wanda annabi ya bar musu. Kaga wannan yana nuna mana a ingantattun ruwayoyin ahli sunna sun nuna cewa tun a zamanin sahabbai, sahabbai sun koka da al'umman nan fa sallar da suke ba irin ta manzon Allah ba ne. To in haka yake, kana tsammanin alwala ta tsira wagga ta wanke kafa irin ta ce annabi yayi? Kalla wallah. An yi ruwaya daga Abdullahi bin Amr bin al-Asi annahu qala, Abdullahi bin Amr bin al-As yake cewa law anna rajulain min awa'il hadhihi al-umma, da a kaddara a ce mutane guda biyu Wayannan mutanen na farkon wagga al'umma, khalaw bi mushafayhima fi ba'd hadhihi al-awdiya, su keɓanta da alƙur'anin nan su guda biyu a cikin wani rafi, la'atayan nasu yawma, da sun zo ma mutane yau, wala ya'rifani shay'an mimma kana alaihi. A ce wayannan mutanen, a ce a samu mutane biyu daga mutanen farko, inji Abdullah bin Amr bin al-Asi, ya ce da a samu mutane biyu daga mutanen farko, da a ce sun faku ne a wani rafi da Qur'anin nan su, zamani kawai an ka daina ganin su, aka daina jin ɗure su, yanzu sai suka zo ma wagga al'umma, ya ce wallahi la'atayan nasu yawma la ya'rifani shay'an mimma kana alaihi. Da za su samu mutane ba za su san, da za su iske mutane ba su san wani abu ba da suke akan shi. Abin da ke nufi, da sun iske mutane suna wani addini ne ba irin addinin da sun ka sani ba zamanin manzon Allah. Kana iya samun wannan a cikin Az-Zuhd wa Riqaq, shafi na 71, da Sahih min as-sira min siratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi na Murtada al-Amuli, juz'i na 1, shafin takarda na 173. Abdullah bin Amr bin al-Asi ya ce inda a ce akwai wasu mutane biyu daga mutanen farko, a ce sun faku a wani rafi, ba sa da labari, ba su da labarin mutane, mutane ba su da labarin su, yanzu sai suka dawo cikin jama'a, ya ce wallahi da sun zo wa mutane a yau ba za su san wani abu ba da suke akan shi a baya. Za su ga addinin da al'umman nan ke yi daban, addinin da suka wada a cikin wani rafi can suna bautan Allah daban yake. Kaga wannan ya nuna mana ashe an canza komai na addini tun zamanin sahabbai, sannan kuma an ce mu karɓa gare su. Haba jama'a, ga abin da sahabbai ke faɗa ba. Wani Abdullahi bin Amr bin al-Asi ya ce da mutum biyu sun faku a wasu rafufuka, mutane ba su da labarin su, su ba su da labarin mutane, suna riƙe da alƙur'an nan suka zo suka faku. Yau in sun ka zo muna yau, ya ce wala da sun iske mutane da abin da muke na addini a yau, ya ce ba abin da sun ka sani ba ne zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ku alamar haka yake, waye baka labarin kenan ba a canza alwala ba? Haka wannan al'umman da gangan suka canza addinin Allah, suka baddala shi, kuma wayannan sahabban suka kada mana ƙararrawan hadari cewa tabbas an canza addini. Amma me yasa ba za mu hankalta ba? Suna ta faɗa, suna ta faɗa, amma ba ma hankalta. Mu tsaya mu la'akarci ibadan da muke yi, wace iri ce, irin ta iyalan gidan manzon Allah ce ko ta sahabbai muke yi wannan canzazzar? Shafi'i ya fitar da ruwaya, Imam Malik ya fitar da ruwaya an ammihi Abi Suhail bin al-Malik, daga baffansa Abi Suhail bin al-Malik, daga babansa, daga baffansa, daga babansa, annahu qala: ma a'rifu shay'an mimma adrakatu alayhi an-nas illa ad-da'i bi salah. Shi kuma ya ce ban san wani abu ba na daga abin da suke mutane yanzu a kansa wanda za a cewa koyarwar manzon Allah ce daidai, illan nida'a bi sallati, sai kiran sallah. Ni ko nace har kiran sallah an canza, dan Umar bai bar duniya ba sai da ya ɗebe abin da ya ga dama, ya ƙara abin da ya ga dama. Akwai ruwayan da ta zo daga Imran bin al-Husayn na faɗan Mutarrif bin Abdullah, Mutarrif bin Abdullah, wadda wannan ruwayan Bukhari ya fitan da ita, Muslim ya fitan da ita. A Bukhari a juz'i na 1 shafin takarda na 272, Muslim ya fitar da ita juz'i na 1 shafin takarda na 295. Ta zo a Musnad Ahmad bin Hanbal, Musnad, ta zo a Sunan al-Kubra na Baihaqi. Wannan ruwayan tana cewa a faɗan Mutarrif bin Abdullah ya ce lamma sallaya khalfa Ali bin Abi Talib alaihi salam, lokacin da suka yi sallah bayan Ali ɗan Abi Talib alaihi salam, Ya ce, laqad salla sallata Muhammad. Lalle Ali ɗan Abi Talib ya yi sallah irin sallan Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Wa laqad zakkarani sallata Muhammad. Sallan da Ali alaihi salam yayi ta tuna mini sallan manzan Allah. Ashe wannan hadisin yana nuna muna sarakunan su gabaci Imamu Ali, sallan su ba irin ta manzan Allah ba ne. Shine abin hadisin zai koyar da muwa. Domin a lokacin da Ali ya ba da sallah, suka yi sallah bayan Amirul Mu'minin Ali da Abi Talib alaihi salam, sai suka ce wannan sallan ta Ali ta tuna musu sallan Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ali. Idan sallan Ali dan Abi Talib ita ce irin sallar da manzon Allah ya koyar, kenan wannan hadisin yana nuna sarakan da su gabaci Ali ba irin sallan Muhammad suke yi ba. Irin wannan ruwayan wadda ta zo a cikin Fatahul Bari, juz'i na 2, shafin takarda 270, da Umdatul Qari, juz'i na 8, shafin takarda na 56, da Sharhu Zurqani, juz'i na 1, shafin takarda na 232. Wannan ruwaya wadda har Tahawi yayi daga Abi Musa al-Ash'ari. Tahawi yayi wannan ruwayan daga Abu Musa al-Ash'ari, qala zakarana Aliyu sallata kunna nusalliha ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Ali alaihi salam ya tuna muna sallah wadda ita wannan sallar mun kasance muna yin wannan sallar tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Sai ya ce imma nasinaha, in ji wannan sahabin Abu Musa al-Ash'ari, ko ma dai mun mance ita sallar, wa in ma tarakanaha amdan, ko da gangan muka bar wannan sallar. Muna ji fa, wani na nuna mana idan sallah ɗin nan sahabbai suna yin ta bayan Imamu Ali, su ce sun tuna sallan manzon Allah, ya tura ya zaka cewa ga alwala ita kuma? Shi da abin da za mu yi la'akari da shi. Ina magana alwala, sallan kanta yanzu har ga Abu Musa al-Ash'ari yana cewa in ma nasinaha, ko ma dai mun manta ta, wa in ma tarakanaha amdan, ko mun bar sallan da gangan. Yake cewa yukabbiru kullama khafada wa kullama rafa'a wa kullama sajada. Abu Musa al-Ash'ari yake cewa Ali yana yin kabbara duk sanda ya sunkuya, da sanda ya dago, da sanda zai yi sujuda. Kaga su sun bar wannan. Yace ko ma dai mun manta ko da gangan muka barta. Wannan ruwayan da ya zo a mu'tabiran littafan ahli sunna tana nunawa da Abu Musa Ash'ari ke cewa ko dai mun manta ko mun bari da gangan, ta nuna sarakan da suka riga Imamu Ali ba irin sallah annabi suke yi ba, sun canza. Idan ko an canza sallah, me zaka ce ga alwala? Wannan yasa Zahari, akwai ruwayan da Zahari yayi, ya ce dakhalana ala Anas bin Malik bi Dimashq. Zahari ya ce mun shiga gun Anas dan Malik a garin Dimashq, wa huwa wahdahu yabki. Muka sami Anas bin Malik wanda aka ce wanda shi hadimin manzon Allah ne tun yana yaro. Muka same shi shi kadai yana kuka. Qultu, Zahari ya ce sai muka ce ma yabqiq, me yasa ka kuka? Qala, sai ya ce la a'rifu shay'an mimma adraktu illa hadhihi salah wa qad duyi'at. Yace ban riski wani abu ba wanda manzon Allah ya bari kenan, face abin da ya rage mu ga al'umma wannan sallah, wa qad duyi'at, kuma an walakantar da sallan. Duk yadda ake yi ba annabi ba haka annabi ke yi ba. Mu kiyaye ba, wannan ruwayan ya zo a cikin Bukhari a babu tadayi sallati an awqatiha, duk za ga wannan ruwaya din wadda Anas bin Malik yake kuka yadda duk sallan da ake yi yanzu ba irin wadda annabi ya koya musu bace. To idan har ta kai Anas bin Malik yana fashewa da kuka ya ce iri duk abin da ya riska ba ko ɗai sai wannan sallan, ita ma an walakantar da ita, me za ka ce ga alwala? Za ta tsira? Kalla wallah.
Alwalan kenan nan za a fara kamin a zo a sallah. Kenan a wannan ruwaya tana nuna muna shi ma wannan yana kokawa cewa bai san wani abu ba wanda ya riski mutane yau a kansa illa kiran sallah. Kenan kaga su alwala, su sallah, duk komi an baddala shi, an canza shi. Kenan kaga wankin kafan nan akwai ayoyin tambaya a kansa. Mu tsaya mu yi la'akari. Me yasa wa'annan mu da ke cewa komi an canza, amma kuma muna ta wanke kafa? Ba ka ji ana ce maka sallah, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Ka kalli sallar musulmin yau. Ina dalili? Anya ko da alwala ake yin ta? Shafi'i ya fitar min tariki Wahab bin al-Kisan, ya ce ra'aytu bin Zubair yabda'u bis, ra'aytu bin Zubair yabda'u bis salati qabla al-khutbah. Shafi'i ya fitar wannan ruwaya ta hanyar Wahab bin Kisan, ya ce na ga Ibn Zubair, Abdullah bin Zubair ya fara sallan Idi qabla al-khutbah, kamin khutba. Ya fara sallah kamin khutba. Summa qal, sai ya ce kullu sunani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad ghuyirat hatta salah. Sai ce duk sunnonin manzon Allah gaba ɗaya an canza su. Sai ce hatta salat, har sallah an canza, ba yadda annabi ke yin ta ake yi ba. Ko ba kiyaye. Idan ko har sallan nan an canza, wa ya faɗa ma ba a canza alwala ba? A Kitabul Ummi na Shafi'i, juz'i na 1, shafin takarda na 235, ya fitar da wannan ruwayan cewa Abdullahi bin Zubairu yana gabatar da sallah kafin a yi huɗuba. Akasin yin huɗuba da aka sani sannan a yi sallah. Ya canza. Sai ce duk abin da yake na sunnan manzon Allah an canza shi, har sallah an canza. Hassan al-Basri ya ce, "Law kharaja alaikum ashaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ma arifu minkum illa qiblatakum." A cikin Jami'u Bayan al-Ilm, juz'i na 2, shafin takarda na 199, Hassan al-Basri yake cewa da a kaddara ce sahabban manzon Allah wayanda suke riƙe da sunna tai sun fito muku a yau, sun zo muku, ma arafu minkum illa qiblatakum, banda alqiblarku, kallon gabas da kuke, alqibkaba da kuke yi ku yi sallah, ba abin da za su gane wanda zai nuna cewa kuna bisa addinin Allah wanda manzon Allah ya koyar. Kaga kenan in sun ga kuna alwala kuna wanke kafa ba za su gane ba. In kun yi kiran sallah ba za su ji kuna hayya ala khairil amal ba. In kun yi kiran sallah za su ji kuna cewa as-salatu khairun minan nawm. Wa'annan bid'o'i ne, can an ɗebe nan an ƙara. In kun zo alwala za su ga kuna wanke kafa, ba su san da wannan zamanin manzon Allah ba. Tasbihinku ba irin wazifan da manzon Allah ya ba da kuke yi ba. Me uku kuke yi gaba ɗaya, shi ko ƙwara 100 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da. An canza, an baddala. To idan al'amari ya zama haka, wa ya faɗa ma ba a canza alwallan ba? Wa ya gaya ma? Wannan yasa Imamu Ja'far Sadiq alaihi salam a ruwayan da ya zo a cikin Biharul Anwar na al-Allama al-Majlisi rahimahullah, Imam Ja'far Sadiq alaihi salam yake cewa, "La wallah ma hum ala shay'in mimma ja'a bihi Rasulullah illa istiqbal al-Ka'ba faqat." Yace a'a, na rantse da Allah, ma hum ala shay'in mimma ja'a bihi Rasulullah. Wani al'umma ba sa kan wani abu wanda manzon Allah ya zo da shi illa fuskantan Ka'aba kadai da suke su yi sallah. Banda wannan ba abin da ya sauran ma wannan al'umma. Kenan ashe sahabbai sun haska muna ko sun kaɗa ƙararrawan haɗari wanda take nuna mana fa sun fa riga sun ɓata addinin Allah, sun riga sun canza shi. To a ina ake karɓansa? To ana karɓan addinin Allah ne dama idan haka manzon Allah yake cewa, "Taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abadan, kitabullah wa itrati ahlu baiti."
Na bari a cikin ku abin da kuke riko da shi ba za ku ɓata ba a bayana har abada, littafin Allah da tsatsona iyalan gidana. Kaga ashe wa'annan da suka riƙi sahabbai, me ya kai su ga wanke ƙaba? Sun riko addini, wani suka canza addini ne. Ina shiriya yake, ina nabi batta? Tana tare da Alqur'ani da iyalan gidan annabta, su ne ba sa rabuwa. Dan haka muke samu addini original wanda yake na asalin na gidansu, wanda Jibra'ilul Amin ya zo a gidansu ya kawo su, suna nan ba su canza ba, ba su baddala ba. Mu Shi'a su muke bi. Don haka za mu shimfiɗa dalilai bayan da muka ji wannan tsokaci daga sahabbai da suka yi shaida wa kansu sun bar sallar da manzon Allah yake yi, ko ma dai sun manta ta, ko kuma da gangan, kuma wani ya ce mana mu bi su. Muka ce a za mu karɓo addini ne a inda annabi ya ce: "Taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abadan, kitabullahi wa itrati ahlu baiti." To ahlu baiti nubuwa suke shafan kafa, sahabbai ke wanke kafa. Za mu ci gaba da wannan karatun wanda shimfiɗa muke yi domin mu iya ɗora wannan karatun ya zauna daram insha Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka da wannan ke cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, inna qawli tazkira, faman sha'a hadha li rabbih sabila. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul taba Allahu awqatakum bi kulli halin wa surur. Insha Allah sai mun haɗe da ku halqa ta uku insha Allah. Fi amanillah.